Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP yana sake ɗaukan sabon salo. Haka kuma kwamandojin ƙungiyar Boko Haram da suka miƙa wuya ga rundunar sojin Najeriya sun buƙaci al'ummar ƙasar da su yafe musu. Har wa yau da cikin labaran za ku ji cewa gwamna Zulum na Borno ya kai ziyarar bazata zuwa wata makaranta a inda yawa malamai jarrabawa ba shiri. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, mahaukaciyar wutar daji ta kashe mutane 42 a ƙasar Algeria. A ɓangaren labarin wasanni, Lionel Messi ya rattaba hannu a kwantiragin shekaru 2 da ƙungiyar PSG a inda zai saka riga mai lamba 30. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sunana Nasiba Adam Idris. Bisa dukkan alamun rigima cikin gida da ke addabar babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya na ci gaba da yi mata tarnaƙi, yayin da ɓangare guda shugabanninta da sauran masu faɗa aji suke ƙoƙarin ɗinke barakar. Kwamitin amintattun jam'iyyar ya yi wani zama na musamman a ranar Talata inda ya buɗe zauren sa ga jigajigan jam'iyyar da kuma dukkanin gwamnonin jam'iyyar su 13. Sun tattauna akan rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar ne wanda ya ta'azzara musamman bayan da waɗansu mataimaka ga 'yan kwamitin gudanarwar jam'iyyar su bakwai suka yi murabus. Dalilin murabus ɗin shine ba su gamsu da jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙasa Uche Secondus ba, suna zargin sa da rashin iya shugabanci, suna kuma buƙatar lallai sauka da kama kamun sa. 'Ya'yan jam'iyyar PDP da dama dai sun yi tsammanin cewa a zaman kwamitin amintattu na ranar Talata ne za a ita ta ƙare game da dambarwar da ake yi a kan jagorancin Mr. Secondus, musamman ma maganar da ko zai iya murabus ko kuma zai ci gaba da jagorancin jam'iyyar. Sai dai kwamitin ya bige da maganar shirya babban taron jam'iyyar na ƙasa domin zaɓen sabbin shugabanni, yana cewa za a miƙa duk wata matsalar jam'iyyar ga kwamitin zartarwarta domin dubawa. Kawo yanzu dai jam'iyyar ta PDP bata bayyana ranar da za ta yi babban taron na ƙasa don zaɓen sabbin shugabannin nata ba, amma 'yan kwamitin amintattun sun ce nan ba da jimawa ba za a yi taron. Hakan nan babu tabbas kan ko duka masu ruwa da tsaki a jam'iyyar sun yi na'am da shawarar gudanar da babban taron ko kuma akwai waɗanda za su kafa su shure shawarar. Wasu daga cikin kwamandojin Boko Haram da suka ajiye makamansu suka kuma miƙa kansu ga sojojin Najeriya sun roƙi jama'ar ƙasar da su gafarta musu akan ayyukan da suka yi. Daraktan yaɗa labaran rundunar sojin ƙasa Janar Onyema Nwachukwu ya ce cikin waɗanda suka nemi gafarar har da babban masanin haɗa bama-baman ƙungiyar Musa Adamu da ake yi wa laƙabi da Malam Musa Abuja da mataimakin sa Usman Adamu da ake yi wa laƙabi da Abu Darda. Yayin gabatar da tubabbin ga manema labarai, tsofaffin mayaƙan sun ɗauki rubuce-rubucen da ke cewa 'yan Najeriya ku yafe mana. Muƙaddashin kwamandan rundunar ta bakwai ta sojin Najeriya, Brigadier Janar Abdulwahab Adelokun Eyitayo na daga cikin waɗanda suka halarci bikin mika tubabban a runduna ta musamman ta 21 ta sojin Najeriya da ke Bama. Janar Eyitayo ya yaba wa tubabbin da suka ajiye makamansu yayin da ya buƙace su da su yi magana da 'yan uwansu domin ganin su ma su rungumi zaman lafiya wajen dawowa cikin jama'a domin sake rayuwarsu. Kwamandan ya ce za a sake horar da tsoffin mayaƙan kamar yadda gwamnatin Najeriya ta tsara yayin da aka raba musu kayan sawa da kayan abinci. Akalla mayaƙan Boko Haram 335 da iyalansu 746 suka ajiye makamansu a jihar ta Borno. Mai girma gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya shirya wata jarrabawar bazata ga malaman makaranta a garin Baga. Kamar yadda hadimin gwamna Isa Gusau ya faɗa, Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi hakan ne domin ya gane ilimi da ƙwarewar waɗannan malamai. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ce bai yi wannan jarabawa da nufin ya kori wani malami daga aiki ba, sai dai domin sanin inda ya kamata a tura su. Gwamnan ya faɗa wa malaman cewa muddin za su riƙa taimakawa al'umma, gwamnati za ta ba su goyon baya har ta ƙara waɗansu da suka dace albashi. Zulum ya ce idan ya sake ziyartar garin Baga, zai kira malami da sunan shi ya auna kaifin basirarsa da ta ɗalibansa tare da alƙawarin tallafawa ɗalibai. An shirya wa malaman jarrabawan ne a ranar Talata 10 ga watan Agusta shekara ta 2021 a inda aka ga gwamnan shi kaɗai yana sa ido yayin da ake jarrabawar.
Farfesa Babagana Umara Zulum ya tambayi malaman bayani a game da kansu, sannan ya jefa musu wasu tambayoyi. Gwamnonin da ke ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki sun buƙaci kwamitin gwamna Mai Mala Buni ya yi maza ya gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar. Gwamnonin suna ba kwamitin riƙon ƙwaryar da shirya babban a gangamin umarnin ya shirya zaɓukan ƙananan hukumomi, jihohi da ma na ƙasa. Hakan ya zo ne a cikin wani jawabi da shugaban gwamnonin APC mai girma gwamnan jihar Kebbi Sanata Atiku Abubakar Bagudu ya fitar a ranar Talata. Ƙungiyar ta Progressive Governors Forum ta gwamnonin APC ta nuna cikakken goyon bayan su ga kwamitin riƙon ƙwaryar, suna mara musu baya da su ci gaba da zama a ofis. Gwamnonin sun roƙi ƙungiyar likitoci ta NARD ta yi haƙuri ta janye yajin aikin da ta shiga tare da sauraron sulhun da ake yi. Gwamna Atiku Abubakar Bagudu a madadin sauran abokan aikin nasa ya yi kira da babban murya ga hukumomin gwamnati da abin ya shafa su saurari koken likitocin. Gwamnatin Najeriya ta amince da ware naira biliyan 4 na man motocin aiki na 'yan sanda a faɗin jihohi 36 na ƙasar haɗi da babban birnin tarayya Abuja. A rawaito cewa ministan ma'aikatar harkokin 'yan sanda Muhammad Maigari Dingyadi ne tabbatar da aka a birnin tarayya Abuja a ranar Talata. Ministan ya ce kuɗin wanda aka ware a kasafin shekara ta 2021 shine karon farko da aka ware wa 'yan sanda kuɗin fetur kaso mai tsoka a ƙasar. Dingyadi ya ƙara da cewa majalisar zartarwa ta tarayya a kwanakin baya ta amince da ayyukan musamman na 'yan sanda da inganta gaskiya da riƙon amana tare da zama ƙarin hanyar samar da kuɗaɗe don inganta ayyukan 'yan sanda. Da aka tambaye shi lokacin da sabon albashin jami'an 'yan sanda wanda shugaba Muhammadu Buhari ya yi alkawari zai fito, sai ya ce umarnin shugaban ƙasa ga hukumar biyan albashi ta ƙasa don samar da sabon tsarin albashi mai inganci zai fito nan ba da jimawa ba. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta ce alama ce ta gazawa a ce 'yan bindiga sun gagari gwamnatin jihar da shugaban ƙasa ya fito. Cikin wata sanarwa da ta fitar ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Mr. Kola Ologbondiyan, jam'iyyar ta PDP ta kira ga gwamna Aminu Bello Masari ya daina koke-kokensa na cewa 'yan fashin daji sun damu jihar, a maimakon haka ya abin da ya kamata. A makon da ya gabata gwamna Masari ya kira ga dakarun ƙasar da su tsaurara matakan tsaro a jihar, inda ya ce a kullum sai 'yan bindiga sun kai hari a ƙananan hukumomi 10 cikin 34 da ke jihar. Jam'iyyar ta PDP ta kara da cewa ba sabon abu ba ne gazawar shugaba Buhari, musamman kan abin da ya shafi tsaro, tattalin arziki da kuma yaƙi da cin hanci. To kuma idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, wutar dajin da ke ci gaba da ci a ƙasar Algeria ba tare da ƙaƙƙautawa ba ta yi sanadiyar kashe mutane 42, cikin su har da sojoji 25 da ke aikin agaji domin ceto mutanen da suka makale a gidajensu. Hotunan da aka yada ta kafar sada zumunta sun nuna yadda harsunan wutar ke laƙume itatuwa da ke gandunan dajin yankin Kabili daga gabashin birnin Algiers. Shugaban ƙasa Abdulmajid Tebboune ya aike da saƙon ta'aziyar sa ga 'yan uwa da iyalan waɗanda suka mutu ta kafar Twitter, musamman sojojin da suka sadaukar da rayukansu domin shawo kan gobara a yankin Bejiya da Tizi Ouzou. Tebboune ya bayyana kaduwarsa da mutuwar sojoji 25 lokacin da suke ƙoƙarin ceto fararen hula kusan 100 daga wutar tsaunukan Bejiya da titin Ozo. A ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce sojojin sun yi nasarar ceto mutane 110, cikin su har da mata da yara ƙanana, yayin da 14 daga cikin dakarun suka samu raunuka. Prime Minister Aimene bin Abdulrahmani ya ce fararen hula 17 ne suka mutu a Tizi Ouzou da Sati. Kasar Tunisia ta shiga cikin jerin ƙasashen duniya da ke fama da wutar daji da suka hada da Girka da Turkiya da Cyprus da kuma yammacin ƙasar ta Amurka. To sai kuma labari na ƙarshe da muke ɗauke da shi a cikin labaran namu ne, wato labarin wasanni, inda ƙungiyar Paris Saint-Germain wato PSG ta sanar da cewa Lionel Messi ya sanya hannu a kwangilar shekaru 2 bayan barinsa ƙungiyar Barcelona, inda ya kwashe shekaru 21 yana mata wasa. Sanarwar da ƙungiyar ta PSG ta gabatar a daren Talata ta ce kwangilar ta kuma ƙunshi buƙatar ƙarin shekara guda bayan kammala shekaru 2 idan hali yayi. Ƙungiyar PSG ta ce Messi zai sanya riga mai ɗauke da lamba 30, lambar da ya amfani da ita lokacin da ya fara yi wa Barcelona wasa a shekara ta 2004 zuwa ta 2006. Messi ya bayyana farin cikinsa na fara wata sabuwar rayuwa a ƙungiyar PSG kamar da ƙungiyar ta sanar a shafinta na intanet. Ɗaruruwan magoya bayan ƙungiyar ne suka tarbi Messi lokacin da ya sauka a birnin Paris tare da iyalinsa domin sanya hannu akan kwangilar. Masu sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa na baya na bayyana fatan ganin komawar Messi ta inganta rawar da PSG ke takawa tare da ɗaga darajar gasar Ligue 1. To kuma da labarin wasanni ka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta shafin sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka a Unity TV.
A madadin kwa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku da tasha ɗin al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.